Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tura ta kai bango, Hannatu Bashir ta yi martani ga Adam A. Zango da masu cewa matan fim sun fi ƙarfin iyayensu. Duka yau duka gobe ke sa baƙin ba'auzini ta waye, in ji 'yan tauri. Da alama matan fim sun fara ƙosawa da irin katobarar da abokan sana'arsu maza ke musu wajen kwance musu zani a kasuwa, musamman a lokutan da suke tattaunawa da kafafen yaɗa labarai ko a dandalin hira da jarumai. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya producer Nazir Dan Hajiya ya fito ya wata hira da Freedom Radio, inda a cikin hirar ya wani kalami da ya so saran matan Kannywood, inda ya bayyana ban san inda matan Kannywood ɗin ke samun kuɗin su ba, amma kai da ganin motocin da suke hawa, su ba su da kuɗin da za su ba su siya.
Yaushe macen ma da za ka sa a fim, kana son macen ma da take da tarbiyya a cikin fim ɗin, amma macen da za ga kana son sa ta fim, za ka ji an ce a yarinyar tana kaza tana kaza. To in kai mai tunani ne, kar ka yadda ka sa ta fim ɗinka, kamar ka yi encouraging ɗinta ne abin da take yi ta ci gaba. Kuma za ka ji ana cewa wai ‘yan iska, ‘yan iska, matan nan kaza, matan nan kaza. Shi faɗan fim yanzu ni wace mota nake hawa? Mu ne za mu ba yaran nan kuɗi? Ba mu za mu ba su ba, ba mu san a ina suke samu ba. Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya, ni ba zan ce ma ga inda yarinya take samu. In mata da yawa na yi lokacin da Maryam ya ta zo, kar ki manta da ni na fara sata, ni na sata mijin yarinya, ka fahimta?
To amma
Allah ya rufa mata asiri, amma ni ba zan ce wai ga inda ta samu ba, Allah ne ya bata, ni ba ni da shaida. Ni kuma ina nan ta fi ni irin rufin asiri, Allah ne ya bata, ni ma kuma ina nema gun Allah kuma zai bani.
Ana ganin yadda ita harkar take babu ƙofar shiga, shi yasa duk irin waɗannan abubuwa suke faruwa. Me yasa ba ku samar da ƙofar ba?
Yawwa, wannan magana ta gaskiya ne. Babu ƙofar shiga, yarinya za ta baro gidansu, za ga ta zo za ta yi fim. Kuma idan ta tashi haɗuwa, kar ka manta, yanzu idan kika yi wa Ali Nuhu waya wai za ki fim, ba zai saurare ki ba. Saboda mene? Bai san ki ba, ina ruwan shi da ke? Faɗa ne ma zai haɗa ku, har dariya muke masa ma duk lokacin da yake text da yarinya ta ce tana so ta yi fim. Saboda menene? Shi baya son ya jawo kansa rigima. Duk yarinyar da kaga ya sa ta a fim ɗinsa, iyayenta ne sun yarda sun amince. Maryam ya san da ya je gidansu da kansa, kuma ya alƙawarin zai sa ta ci gaba da karatu, kuma Maryam ya ta ci gaba da karatu. So za ga idan har yarinya ta zo, kuma abin da yake damuna ko da yaushe, idan yanzu aka samu canjin shugabanci, ko abin da ya fi so shine za a yi rijista, shine mai muhimmanci a wajensu, a je a biya kaza, ka yi rijista, sannan kowa.
Za mu iya cewa an kwata, domin ko a kwanan nan Adam A. Zango ya yi wata hira da BBC Hausa cikin shirinsu na Mahangar Zamani, inda ya wani batu da yake cewa wasu daga cikin matan Kannywood ɗin sun fi ƙarfin iyayensu kafin su shigo harkar, ko kuma ba a san ran iyayensu suka shigo harkar ba. Don haka ba yadda za a ce za su iya tarbiyyantar da su ko su ba su umarnin su yi kaza ko su bari.
To ka ba wa matasan 'yan fim da ke shiga masana'antar yanzu shawara a matsayinka na wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa masana'antar. Na san watakila da yawansu suna kallon mu a yau, ka ba su shawara.
Abin da nake so kowa ya fahimta shine duk namiji ko macen da aka ce ta tsallake gidansu ta shigo harkar fim, ina so kowa ya tabbatar da cewa ba da son iyayenta ba ne. Maybe watakila ta fi ƙarfinsu ne ta shigo, dole ba sa so, ko kuma ba su da sha'awar 'yarsu ta yi fim, amma tana so za su batta. Duk wanda iyayenta suka kasa cewa ki zauna a gida, ta ce ba ta zauna ba, ta fito ta zo ta yi fim, waye a cikin 'yan fim ya isa ya ce mata koma gida ki zauna? Babu shi. In dai tana da wa, tana da ƙani, tana da uba da uwa da kawu da wannan, suka kasa hana ta shigowa Kannywood. Me yasa kullum duniya take sa ran cewa mu ne za mu tarbiyyantar da su bayan sun baro iyayensu? 80% waɗanda suka shigo masana'antar mata, don su maza iyayensu ba sai sun zaɓa musu abin da za su yi ba, ba su da wannan problem. Amma 80% mata iyayensu ba sa so suka shigo. Wata ma sai ta shigo ta fara fim ɗin, iyayenta su zo su ɗauke ta su tafi da ita. Wata ma matar aure ce. To kin bar iyayenki, kin bar mijinki, kin shigo fim, waye isa a cikin yan fim ya ce miki kar ki tashi, kar ki zauna, kwanta ki bacci, Kar ki je guri kaza, kar ki karɓi kaza, kar ki kaza. Babu wanda ya sa. Da haka muna yin iyayenmu ne mu ga cewa abin da mace za ta iya aikatawa a cikin masana'antar mai girma bai affecting ɗin.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Da alama wannan magana ta ɓata ran jaruman da yi magana a kansu, inda jaruma Hannatu Bashir ta fito ta yi martani kan maganar tasa, inda ta roƙi jaruman maza da su daina zuwa suna yin kalaman da za su ƙara zuba musu da kima a idon duniya bayan dama ana yi musu wani kallo. A cewar ta su ma za su yi aure su haihu. Da wani ido za su kalli 'ya'yansu bayan sun ji ga irin abin da ake cewa sun yi na raina iyaye bayan ba haka ba ne. Hannatu ta bayyana mafi akasari masu yaɗa labaran suna sa kanin labarin ne da cewa matan fim sun raina iyayensu, wanda shi ya fi ɓata mata rai, tunda ita har yanzu abin da iyayen da suka ce shi take yi a cewarta. Sai dai kafin mu je ga sauraron martanin Hanan din, maganar Adam iya zango fa gaskiya ce mai ɗaci, domin in ita Hannatu ta fita zakka, sanannen abu ne cewa kaso mai yawa na matan fim ɗin, musamman waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba, gidan kansa suke kamawa su zauna suna rayuwa ba tare da aure ba, wanda kuma maza barkatai suna kai musu ziyara. Wanda babu wacce take ƙarƙashin umarnin iyaye da za ta yi hakan, sai dai in su ma iyayen sai dai a yi sha'ani. Sai dai ƙorafin za a yi ne cewa bai kamata su na cikin gida a dinga jin mutuwar sarki a bakinsu ba. In kowa zai faɗa ibin 'yan fim ɗin mata, bai kamata ce a bakin jarumai da furodusoshi ake ji ba. Ko da yake an ce na jikin kashi yake ba da kai an kama gafiya da jelarta. Ga dai ƙorafin da Hannatu take ɗauke da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na Hannatu Bashir. Barkamu da wannan lokacin. Ina da ɗan wani tsokaci ne. Mutanenmu, abinda zan iya ce mana kullum shine kullum muna hawa kyamara, sannan kuma kullum muna da mu'amala da kyamara, sannan kullum a cikin interview muke. Amma wani sa'in furucin da muke yi akwai kurakurai da yawa a ciki. Mu dinga sanin me za mu faɗa saboda mu dinga yi wa junanmu adalci ga baki ɗaya. In mun tashi, mutum ɗaya idan ya interview faɗi wata kalmar, gaba ɗaya sai ta bata kowa, ta jawo kowa bakin jini ko zagi ko bakar magana. Na ji wani interview yanzu, wani yana cewa menene matan Kannywood da yawa da suke shigowa sun fi ƙarfin iyayensu, iyayensu ba su isa da su ba. Wannan kuskure ne a cikin magana. Ya kamata mu ringa sanin me za mu ringa faɗa don mu ringa yi kan adalci. Wala ban fi ƙarfin iyayena ba. Har yanzu iyayena su suke faɗa min in ji abin da suke so shi nake yi. Ba wata mace da za a ce wai ta fi ƙarfin iyayenta ne ta zo Kannywood, wannan ya saka to a Kannywood waye zai gaya mata ji? Wannan ba furuci ba ne. Sannan kuma da ake cewa wai ta baro gidansu, ta fi ƙarfin gidansu ne ta shigo fim. To idan aka yi wannan furucin, ana so a ce fim ba sana'a ba ce? To idan ba sana'a ba ce, wanda yake faɗa haka shi me yasa yake yin ta in ba sana'a ba ce?
So da Allah mu dinga wa juna mu adalci. Kuma mu mata mu kullum kuke jawa bakin jinin ku ringa ɗauko su maganganu wanda ba ku yi mana adalci kuna ɗora akan mu, kuma duniya ta kalle mu da shi ta zage mu da shi. So mu mata fa muna son mu haihu, za mu yi aure, za mu haifi 'ya'ya. Kuna bar wa 'ya'yan mu wani abin da za su a ce wai ga abin da iyayen su, tunda wani ne yake faɗa ba mu ne ba ne muke yi. Amma kun tashi za ku bar wata kalma ku ce ta ina mace za ta ina ya za ta fito a ce ta fi ƙarfin iyayenta, ta ina kuma za ka ce wai mace ta baro sana'a, wai ta baro gidansu ta shigo sana'ar fim don ta fi ƙarfin iyayenta, to waye zai ga mata ce? Saboda shi fim in ba sana'a ba ne, har ga Allah ne tun da shiga harkar fim ni sana'a ɗauke ta kuma sana'a nake yi. Saboda Allah in tunanin wani ne da so. Sannan idan kullum ana maganar cewa duk macen da ta shigo harkar fim ba da san ran iyayenta ba, to tambaya ta kullum a nan shine, ita ina aka ce mace ta shigo harkar fim ba da saran iyayenta ba, shi fim din ba sana'a ba ne? Shine kawai tambaya ta, amsar da nake so kenan. To idan ba sana'a ba kenan, wanda ma yake magana bai ma kamata ya yi ta ba, tunda ba sana'a ba ce. Duk abin da ka san ba sana'a ba ne, to bai ma kamata ka yi ba. Mu har ga Allah daga sanin wacce gofin sana'a muka ɗauke ta kuma shi muke yi. So da Allah dan Annabi in za ku yi magana ku dinga yi mana adalci. Mu duk da san iyayen muka shigo fim, ni sai da iyayena suka yadda cewa in yi fim kafin na shigo, saboda sun san sana'a zan je yi kuma shi nake yi. Ban ja masa abin magana ko abin faɗi ba. So idan kuna magana ku dinga mana adalci. Mu mata mun shigo harkar fim da yawa, fim muke yi, sana'a muke yi. So da dama in za mu yi juna mu adalci, ya ɓata garin ba 'yan fim ba ne. Muna fim ne, akwai 'yan fim, akwai muna yin fim. So mun tashi kullum a ce matan fim, matan fim, matan fim, matan fim, su ba su da mafaɗa ne? Kullum mu a haka muke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana na Tushe. Na sake dawowa a karon uku. Na yi magana, wasu suna cewa ai ba duka aka ce ba, an ce wasu daga cikin mata. To da Allah duk headline ɗin da ake posting ɗin wannan magana a TikTok a je a duba. An ce duka matan 'yan fim sun fi ƙarfin iyayensu cewar kaza. Me yasa da aka tashi rubutun headline ɗin magana ba a ce an ce wasu daga cikin matan 'yan fim sun fi ƙarfin iyayensu ba? Ko ba me yasa ba a tashi rubutun an ce wasu daga cikin matan 'yan fim suna shigowa sana'a ba da san iyayensu ba? Me yasa? No, ya kamata dukan mu mun waye, ya kamata mu san cewa lokaci ya wuce da za a ce wai mutum ɗaya ya yi magana an ce wasu daga cikin matan 'yan fim, ko wani na fim guda ɗaya abu a ce wane ya yi abu. Tun da muka tashi muka sani tun baya kafin mu shiga harkar fim, muka sani cewa ba wani ɗan fim bai taɓa yin wani abu an ware mutum ɗaya an ce shi yayi ba. Za a ce 'yan fim duka, in an tashi zagi ba za a zagi ba, za a zagi duka. So maganar a ce wasu ma bai taso ba. Sanin mu ne mu da muke cikin sana'ar mun sani cewa wani bai taɓa yin laifi an zagi ɗayan mu ba, dukan mu ake haɗa a zaga. To idan mun san da cewa dukan mu ake haɗawa a zaga, har a cikin mu ne wani zai magana ya ce wasu, kuma a ce wai magana shi ta tafi purposely based on wa'anda ya magana. Generalizing ake mana. Duk abin da ya faru a Kannywood akan mutum ɗaya za a yi generalizing a zage mu duka, mun sani. So mu ba mu ce kowa ya kare mu, mu ce mazan da ke cikin fim in suka tashi interview su kare mu, to kuma bai kamata su ringa barin kalmar da sai kuma bayan sun yi interview an zage mu da shi ba. Yes, alhamdulillah iyayen mu ba yan social media ba ne, ba sa yi. Amma abokanan arziki da yan uwan duk suna gani kuma suna nuna mana ba ma jin daɗi. Saboda ba a ware mu, ba a ware wancan, ba a ware wancan, duka ake haɗa mu. So da Allah, point of correction, masu magana ku daina ce mun an ce wasu. Ku daina ce mun an ce wasu. Ku je ku duba headline ɗin da aka yi rubutu, ba a ware kowa ba, an ce duka macen da ke fim an ce kaza a kanta. Akwai inda aka ware an ce wasu daga cikin matan fim ga abin da suke yi. So wani abu ne wanda mutanen gari kullum da shi suke kallon matan yan fim, matan yan fim yan iska ne, matan yan fim yan banza ne, matan yan fim kaza, matan yan fim kaza. Wannan tunanin su ne. Wannan tunanin su ne, ba su san mu ba. To idan ku mazan da suke cikin yan fim wanda Allah ya haɗa mu da ku gaba ɗaya muka zama yan uwan juna muke yin sana'a ɗaya, ba ku nemi kun kware mana mutunci ba, ku ne in kun hira za ku bar wata kalma da za a zage mu, to ina za a yabe mu? A cikin mu an zage mu, sai wani a wajen ya zage mu za mu jawo shi. Idan maza a waje suna zage mu, mazan wa'inda ba yan fim ba suna zage mu, ba su san mu ba, muna musu uzuri. Amma ku da kuke cikin mu kun fito kun zage mu, ku ɗauka mu idan kannan ku ne, mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ku, wasu kalmomin da kuke jefar mana a ci gaba da zage mu a gari da shi za ku ringa jefar mana. Ba mu ce ku kare mu ba, amma sai ku ban mu da abin da iyayen garin suke faɗa a kanmu. An ce wani sakamakon sai a lahira. So sai ku ban mu da iya kallon da suke mana da iya tunaninsu a kanmu. Allah kaɗai ya sani me muke yi. Wani ma har yana magana yana cewa wai fim sana'a ce, amma mata da yawa da suke cikin fim ba su da kunya, ba su da kaza, suna bayyana tsaraicin su. Mata dubu nawa kake kallo kai da kake magana, mata dubu nawa kake kallo a social media wanda ba yan fim ba suke abin da wata yar fim din ko kuɗi ka bata ba za ta yi ba. Ba faɗa ba ne kawai ba, mu mun riga mun yi suna ba ne a duniya.
Mun riga mun yi suna a gurin mutane, mutane suna kallon mutanen banza. Mutane dubu nawa suke abin da ko kuɗi aka ba mu ba za mu yi ba. Ba su da adadi a duniya. Wallahi ko kuɗi aka ba mu, abin da wasu matan suke wa'inda ba yan fim ba, wallahi ba za mu yi ba. Yake zagin su? Yes, ka san idan Allah kai ka wani matsayin sai an zage ka, idan ma ba zage ka ba ka kai ba. Mun san da wannan. Amma kullum abin da nake magana a nan shi, duk wanda ke cikin sana'ar fim, idan bai kare yar fim ba, to bai kamata ya bar kalmar da sai an zage yar fim da ita ba. Saboda ba ma jin daɗi mu abokan arziki da yan uwanmu da iya da abokan arziki zan ce, dan ba zan saka iya mu kamar yadda na ce mu iyayen bayan social media ba ne ba, abin da suka sani akan media. That's what I'm saying. So na ga wasu sun zo sun saka baki akan su ce wai an ce wasu. Ku je ku duba headline din kafin ku bani an san cewa an ce wasu. Idan da na ga masu rubutun da masu post din su ma a lokacin sun ware sun ce an ce wasu daga cikin matan yan fim suna kaza ko sun fi ƙarfin iyayensu akan kaza. Wala ko magana ba zan ba. Kala ba zan ce ba. So wani abu ne wanda yana faruwa, yana faruwa, yana cin yana ya daɗe ni yana bata mara irin wani abubuwan da suke faruwa. Saboda zaka ga babu dalili ai. Kowace magana akan macen fim, macen fim, macen fim, yes, yan waje suna yi. Muna musu uzuri, wala Allah tunanin su ne akan mu haka, amma dan Allah dan Annabi ku mazan da kuke cikin mu, ku dinga mana adalci. Dan Allah, dan Allah, in ba za ku faɗi alkhairi akan mu ba, dan Allah ku taimaka mana ku dinga mana shiru. Wallahi muna zami aure. Yanzu ka zo ka ce mace fim ba ta da tarbiyya, ba a ware wasu ba, ka ce wasu an haɗa mu gaba ɗaya. To yaushe kake tunanin wani namijin ƙwarai ne zai aure wacce ba ta da tarbiyya? Wani namijin ƙwarai ne zai aure wacce tafi ƙarfin iyayenta? Wani namijin ƙwarai ne zai aure wadda ba ta jin maganar iyayenta? Wani namijin ƙwarai ne zai auri wadda ya san cewa bai isa da ita ba? Ba ta da tarbiyya, ba ke jin maganar iyayenki ba, wanda ya sai ya gaya miki ji, wani namijin ƙwarai ne zai aure ki? To a bashi ma kin samu namijin ya aure ki, sai kuma nan gaba a ringa ɗauko irin wayannan kalmomin ana dawa lokacin ƴaƴan mu sun taso, su kuma sai su ga cewa ai an ce mu da ga yadda muke ko ga abin da muke wa iyayenmu, kuma which ba gaskiya ba ne, kuma a ce ranmu ba zai dinga ɓaci ba. Ya kamata ranmu ya ɓaci, ya kamata kuma mu zo mu dinga wa kanmu magana, muna junan mu adalci. Da Allah maza, dan Allah an za ku yi abu, dan Allah dan Annabi, in ba za ku faɗi alkhairi akan mu, ku taimaka mana ku yi mana shiru. Ba wata mace da taɓa interview ta faɗi wani abu da ta bar wa namiji abin zagi. Amma majority hiran maza, ko a ce ba sai inda yarfin take samun kuɗi ba, ko a ce ba sai me zafi ne, me zafi?